Na ce malaman da suka taru suka ce a zaɓe shi, to lokaci ya yi su sake taruwa, su je su zauna da shi, su tambaye shi. Wai shi ne ya ce wai bai kamata a ce ina tuhumar musuluncinsa ba. Na ce ai munafukai sun faɗi kalmar shahada, amma da suka faɗi wasu maganganu, Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum amma fala araftahum. Zaka gane su ne da alama, wala ta'rifannahum, zaka gane su ta hanyar kwabar da suke yi, kwabar ko ta aiki ko ta wa. To su taru su je su same shi, su tambaye shi cewa shi namu ne ko nasu ne. Lokaci yayi, ba wani maganan ɓoye-ɓoye yanzu, kuma za mu ɗan dinga ɓantarowa yanzu a hankali. Yauwa, a tambaye shi in namu ne. To al'ummar musulmi tana fama da matsaloli na addini a nan ƙasar. Na faɗa muku, na rantse da Allah, cutar da ake wa addinin musulunci a yanzu, wallahi ko Peter Obi ne yake shugaban ƙasa, ba za a yi musulunci wannan cutar ba. Kuma zan faɗa muku dalili. Ana cikin wannan yanayin sai ga wannan ministan na Abuja Wike ya ji ya gayyato Isra'ilan nan fa da take wa Falasɗinawa ‘yan uwanmu musulmi irin wannan mugun kisan. Sai ga shi ya je ya gayyato su, sun zo Najeriya, ambasadan su, an tattauna abu guda uku. Na farko, tsaro. Dala shi ministan tsaro ne? Eh, shi national security advisor ne? Shi chief of army staff ne? To sai ga shi ya je ya gayyato ambassador na Isra'ila, an zo wai maganan tsaro. Eh, na ɗaya kenan. Na biyu, maganan technology. Sannan na uku, maganan tattalin arziki da noma. Dala idan an zo, duk wanda za a gani a yankin Abuja ba Yahudi ya zo nema, aka ga da ɗan gwari da ɗan Fulani da waye da waye, wa za a dafe? Sannan ire-ire na da nake da wannan sifar, ka ajiye wando, abu ne mai sauƙi da ka shiga ce ɗan Alƙa'ida ne, a riƙe ka. Shi ya fi komai sauƙi. To ba yadda za a yi. Kuma ko bayanin da Dr. Bashir ya yi kwanan nan cewa da ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, bai jaji ba, bai ce komai ba akan abin da ke faruwa a ƙasar Falastinu. Ba zai yiwu ba su wa'annan a zo a sa rigar addini, sannan a zo a yi ma wata mata shimfiɗa, ta samu dama yanzu girka ababen da suke so na addininsu suke yi yadda suka ga dama. Yanzu mu dawo yanzu maganan aikin hajji. Buhari ya tafi, ana maganan aikin hajji ya yi tsada, miliyan 2 da wani abu. Don girman Allah, idan mutanen nan akwai addinin musulunci a gabansu, lokaci ɗaya ya kamata kuɗin aikin hajji ya ninku. Yanzu an ce deposit za a ajiye naira miliyan 4 da dubu 500. Don Allah, aikin hajji mana ba zai wuce naira miliyan 5 ba? To ina maganan musuluncin yake? Ina maganan musuluncin yake? Sannan yana daga ciki, na faɗa a nan gurin, na ce da Malam Nasiru da Malam Isa Ali Pantami, wasu ne suka tsaya masu wani addini a nan ƙasar, suka ba da condition, suka ce abin da suke so, duk wani wanda yake yana da ruhin addini ba zai dawo a matsayin minista ba a wannan gwamnatin. Kuma aka ce an yadda. Wannan na cikin dalilan da ya sa kuka ga an tsaya an ce ba za su dawo ba. Ba ku yi mamaki ba cewa da ya je majalisa shi Wike, ai Kawu Sumaila ya faɗa, ya ce ƙiri-ƙiri suna so su yi masa tambaya akan maganganun da yi, amma aka hana su yi mai tambaya. Ya zo ya wuce, ya ci bilis, babu abin da ya ainihin wato faru. Wannan yana cikin ababen da ke faruwa. Sannan nan na faɗa, na ce kwanan nan duk wanda ke bibiyar Hausa DLC ya ga sun sa ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya sun ce ba za su sake faɗa da tsarin Muslim Muslim ba, saboda kowa ya gani sun sa ai dala in ba buƙatar su tana biya ma za su faɗi wannan. Sannan mun faɗa mun ce yanzu a je a duba a gani, yanzu ƙungiyoyinmu na addini, yanzu kai magana nan ne sai wani ya ce ka mai rashin kunya. Idan ana yi a faɗa, ƙungiyar Yarbawa ta MURIC, yanzu abin da ke faruwa a Najeriya ba ta shiru ba. In na ce Yarbawa, ina nufin ta musulmi, tana kula da haƙƙin musulmi, ba wai yankin ba. Wallahi a arewa yanzu idan abu yana faruwa tana magana. Kuma ai abin da ya fara faruwa a Abuja na cewa an gayyato Isra'ila ta shigo Abuja, MURIC su suka fara magana. Dan Allah, ina malamanmu na addini suke? Ina ƙungiyoyinmu na addini suke da aka ɗauko wannan mutumin aka kawo shi a irin wannan yanayin da Najeriya take ciki, ya je ya gayyato mana Isra'ila?
Wai za ta zo maganan tattalin arziki da maganan technology da maganan harkar noma a irin wannan yanayi. Sannan a wannan gwamnatin da aka zo aka ce musulunci za a yi, yankin wannan mutumin da ya fito, jihohi guda shida yanzu babu gwamna musulmi ko ɗaya, duka kiristoci ne. Sannan da aka zo ministoci guda takwas da aka ɗauko, tara, ɗaya ne kawai musulmi, guda takwas duk ba musulmi ba ne. Sannan yanzu ka je ka bincika duk wata harka ta kuɗi a Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, tana hannunsu, sun riƙe ta ba e daram. Duk wata harka da ka sani wanda kwabo da sisi zai shigo Najeriya, wallahi ba ta hannunmu, tana hannunsu. In baka san wannan baka sani, ba ta hannunmu, tana hannunsu. Saboda haka ba yadda za a yi wani ya zo ya ce wai irin wannan wai ba za a yi magana ba, wai don me za a yi magana? Sannan na yi magana na ce hatta maganan shigo da abinci da suka ba da dama, dalili guda biyu ne. Dalili na farko, sun fahimci na farko nan ariyar sun rufe, ba ta yadda za a shigo da abinci ta nan. Sannan na biyu, sun fahimci yankunan muna fama da matsalan tsaron da ba a yi noman ba, babu abincin da za a ɗauka a yi mai a kai musu a can. To dole a buɗe boda. Sannan in an buɗe boda a daidai lokacin da wasu masu kuɗinmu sun gina kamfanonin shinkafa a nan, na rantse da Allah dole kamfanin su mutu yanzu. Wannan yana daga cikin ababen da ke faruwa a yanzu. Sannan magana ta ainihin wato ƙarshe, kun ga wannan tsarin da aka ɗauko, na rantse muku da Allah nan gaba ɗan kasuwanmu da ka sani, duk wanda ba goyon bayan su yake ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai sun karya shi. Immigration ba naku ba, nasu. Shugaban police ba naku ba, nasu. Yanzu ana maganan wane ne nasu. Yanzu hatta shugaban EFCC da aka kawo wanda za a naɗa bai riga ya je majalisa ba. Nan muka zo, dan Allah tsakaninku da Allah, kafin a naɗa Wiken nan ba nan muka zo muka yi ta magana ba? Me yasa ba a tashi an dafa mana ba? Mafi karanci a ce yadda aka dakatar da naɗa Malam Nasiru, shi ma a dakatar da shi. Yanzu single treasury da ake da shi, account ƙwaya ɗaya, kun san cewa shi nashi yanzu an ma ɓalle shi daga wannan single treasury ɗin, an bar shi nashi shi kaɗai na birnin tarayya saboda ya ci gashin kanshi kawai. Eh, to da aka zo yanzu haka za su zo su yi, sai wanda yake goyon bayansu. In ka shigo da kaya a ce ka karya doka, da an baka ka je kayo odar kaya sau ɗaya, ana ƙwace kayan, an karya ka. Kuma da an zo an ce wa duniya cewa wata doka ka karya baka bi ka'ida ba, an ce ka karya doka baka bi ka'ida ba, ko wanda ya sai magana? Ba wanda ya sai magana. To yanzu hatta shugaban EFCC da za a ɗauko, muna jin ana magana cewa fasto ne daga Redeem Church, kuma abinda masana suka ce bai cika constitution na Najeriya ba a tsarin aiki wanda sai ya cika a constitution ya kamata a kawo shi, wallahi bai cika ba. Amma haka za a karya ka'idar saboda wasu masu wani addini sun samu dama da ɗaurin gindi yanzu a ƙasar wanda ba su taɓa samu ba, sai an zo an ɗaura shi. So lokaci ya yi, maganar yaudarar mutane da sunan addini ba ta taso ma ba wata magana bayan wannan. Wannan ita ce magana ta gaskiya tsakani da Allah. Idan za a farka, a farka. Tattalin arziki bai hannunmu, yana hannunsu. Sannan a wannan gwamnatin da aka amfani da sunan musulunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, mukaman da ake nadawa 70% wanda ba musulmi bane ke samun mukamin, ba musulmi bane. Wannan in za a san wannan, a san wannan. To shi yasa muka ce akwai buƙatar a je a same shi. In namu ne to mu sani gashi ana cutar musulunci, a bari mafi karanci a adalci, a 50-50, ko kuwa? Amma a zo irin wannan kuma ka ce wai a ja baki a yi shiru, ai bai yiwa wallahi. Wannan mu shine saƙon da za mu saki a yau. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.